Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirar shahararrun mutane. Sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina, wanda ko da yaushe dai muke faɗi tashi akan kawo muku abin da ya shafi rayuwar Malam Bahaushe. In kuka lalube ni a Jamilun Kulu TV, za ku samu abubuwan da muke ɗorawa ko a TikTok ko a YouTube ko a Facebook, duk dai insha Allah inda duk kuka lalube mu za ku ga abubuwan da muke kawowa da wasannin tauri da hirarraki da shahararrun mutane a cikin garin Katsina da ma wajen Katsina. Kafin mu tafi a cikin wannan shiri, akwai wani mai gidanmu Shamsu Falale Mai Goro, ina miƙa mashi godiya ƙwarai saboda suna ƙara ba mu ƙwarin gwiwa akan wannan shirye-shirye da muke yi, suna bibiyan mu, kuma in sun ga abin shawara suna ba mu. Yanzu haka in taho nan na biya an bani goro, to ina godiya, Allah ya ƙara mu kasuwa albarka. A ita wannan huska da muke tare da ita ba buƙatar ƙarin bayani ko kawo tarihin rayuwar shi dai, kowa ya riga ya san Gabas a cikin garin Katsina, kuma an san an yi 'yan hidindimu can baya wanda tuwo ya wuce dai, yanzu kowa ya sa hannun shi. Gabas, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Yawwa, Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba.
To kun dai bada ɗan autan nan kenan.
Gaskiya ne.
Shikenan, ina godiya. Gabas, wannan shiri namu baya da lokaci sosai, amma za mu tattauna abubuwa kamar ƙwara huɗu zuwa biyar. Na farko Gabas, kowa ya san Gabas a cikin sabgar farauta, ko in ce a cikin sabgar 'yan faɗace-faɗacen daba da aka yi a da. Gabas, wace hanya kuka bi kuka sa aka zauna lafiya a garin Katsina? Yanzu gashi mun ga kowa, kwanan nan mun ga wani biki da kai wanda bikin na ƙananka ne, ga ka ga su Nura Mai Guzami, ga duk dai wanda ake tunanin da ana ba daɗi in aka haɗu. Amma kwatsam sai aka ga kuri guda kawai kun zama ma uwa ɗaya uba ɗaya, kuna ta wasa da dariya, kun mai da irin kamar ma ba a yi wani sare-sare ba da. Wace hanya kuka bi, Gabas, kuka zauna lafiya haka?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen da ke kallon mu na gida da na waje da na ma cikin gida wa'anda muke tare da su, ina ma kowa fatan alheri, ban ƙyale kowa ba. Jamilu Baushe, tambayar ka mai ansuwa ce.
Na'am.
Gaskiya ne. Ka san duk mutum mai hankali, mai ilimi, wanda ya san abin da yake yi. Kowa da irin yanayin ƙuruciyar shi yadda take zo mai. An girma yanzu, bayan an girma hankali ya zo bakin gwargwado wanda muke ganin cewa ya zo. To manyanmu da na nan garin da wa'anda ba nan garin ba suka nuna lallai lallai wannan al'amari a zo a kawo ƙarshen shi. Kuma muka yadda akwai manyan gari waɗanda sun sa kansu cikin abun, waɗanda ke sha'awar abun, masu kuɗi da talakawa, kowa da kowa. Aka zo aka zauna aka yi sulhu. Kuma sulhu gaskiyar lamari a garin Katsina ya tabbata, gaskiya ne. Muddin yanzu ka ga mun yi faɗa, Jamilu, to mutum ne wanda ya ware kanshi ya ce ba sulhu. Duk wanda ya ce ba sulhu, ko da mu zai faɗa. Faɗa ba Bari ba ruwanmu da ɓangare mu yanzu.
Kowane ɓangare yake. Kenan yanzu Gabas, in na fahimce ka, Katsina ta zama babu kura babu yaɗa kwari.
Ba kurai wanda ma ya ƙirƙiro ta kurai, mu ba mu san shi ba. Sannan faɗan kura da kwari ba addini ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ya ce ba. Mun san harkar farauta. Eh, lalle lalle annabawa sun yi. Ko ba haka ba? Mun yi farauta bakin gwargwado, yawanci wani faɗan daga daji yake tasowa sai ya dawo cikin gari.
Haka.
Jamilu, bakin gwargwado mun yi farauta nan cikin gari bakin gwargwado. Da bisani da muka fara hita na haƙura da farauta ta nan garin Katsina kakaf. Ni ban ma sha'awarta. Lokacin da na tafi na bar gari na yi farauta bakin gwargwado Abuja, nan ma na yi iya wadda na ga zan iya yi. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni yanzu da dama akwai ma wa'anda mafarauta ne irin na ƙauyuka, Jamilu, ni ban san su ba. Saboda ni ban yi farauta da su ba, lokacin da na yi ƙila ba su. Ko kuma lokacin da na yi ƙila akwai su amma ba mu san juna ba ni da su. Saboda lokacin da mun je, abin da ya kai mu faɗa shi za mu yi, in mun yi faɗa daji, iya daji inda ya tsaya mu taho gida.
Gabas, ka yi maganar cewa yanzu an yi hankali, an girma, duk wasu abubuwa an ba su. Kowa ya sani da idan ana biki, idan Gabas ya zo ba zama, a yi buge-buge nan, a yi kari nan, a yi waye. Amma kwatsam jiya A cikin bidiyon da muke shirin saka ma masu kallo, saboda ɗan matsalar wutar NEPA ya sa ba mu sake su ba, sai muka ga kawai wai Gabas ka koma kai ke anshe ma yara makami, kana hana su wannan rafke-rafken. Wai Gabas, me fa'ida anshe wannan rodudduka da kai da fafalulluka da ke hannun yara aka koma ana yi daga gora sai gora?
Eh, gaskiya ne. Wannan tambayar da kai man na ji daɗin ta matuƙa sosai. A gaskiyar lamari, mu Katsina har yanzu wasan mafarauta bige-bige ya yi yawa.
Ko me dalili?
To, yawanci wani na ji ya ɗan iya kari bakin gwargwado iyakacin wanda ya iya. Ni ma ina jin na iya kari, misali ne nake ma, iyakacin wanda na iya. To da mun zo aka haɗu, in na ga cewa kamar ka iya, ni ma bari in zo in nuna gwaninta ta. Sai wannan ya riƙe makami, wannan sai ya riƙe gorori, sai a ce kari za a yi. Ko kuwa wannan ya riƙe makami, wannan ya riƙe makami, a ce wai kari za a yi. Jamilu, wannan abin gaskiyar lamari in ana barin shi, to faɗa garin Katsina gaskiya bai ƙare ba.
Sai ya dawo.
Wannan zance gaskiya ne.
To me dalili, babban yaya?
To ai yanzu an rigaya an zama ɗaya, ba kura ba ya da fari. Kowa da kowa zai iya zuwa wurin kowa a yi zumunci. To Jamilu, muddin wasa yana haɗawa ana barin wannan karin ana yin shi da makami, wani zai sari wani.
Gaskiya ne.
In wani ya sari wani, wancan wanda aka sara ba lallai ba ne ba ya haƙuri.
Ba zai yi ba ma. Kaga mutum ya sare ka kuma yana yawo lahiya lau, kuma kuma kai ya ƙyale ka.
Shi ma ƙoƙarin da zai yi Jamilu. To shi ma ƙoƙarin da zai yi wa ya sari wanda ya sare shi.
Gaskiya ne.
To Jamilu, me aka yi nan?
Bata rinu ba ta shuɗi kenan, ba cinya ba ƙafar baya.
Ka gani? To amma idan za a ba da haɗin kai, kowa zai zo wurin wasa, ba babba ba yaro, inda ya zo da makami a anshe shi, a ba su gorori. In suna sha'awar buge-buge, su hita daga inda ake wasa.
Sai can gefe su abin
su ta gehe can wuraren su abin su. Wannan abin eh lallai in dai za a yi shi, to maganar sulhu, maganar faɗa zai ƙaura baki ɗaya cikin garin Katsina.
Wato ita Ita gora iyakan lahinta a sumar da mutum, an sumar da shi a yi hawa rawa wala.
Ko kuma a fashe kai, ko kuma a fashe hannu, ko a yi targaɗe, ba ta wuce haka da ni.
A zuba mai maganin jini.
To kuma yanzu yawanci ka tsaya ka lura, duk yawanci wuraren da ke buge-bugen, wallahi Jamilu, akwai wanda in ka ce mai ya ake haɗa maganin jini bai sani ba.
Kawai dai sun shiga sabgan ne.
Kawai gaba gaɗi.
tana burge Sun ga ana yi sun shiga.
Yawwa, kamar yadda mu ma ba gado muka yi ba, haye muka yi masabga, eh, su ma kamar hakan ne. Inda wannan wa zai abin nan ɗin ya gadon tsiya?
Amma an ce wai tsaya ta haihuwa arziki. Inda an ce wai duk abin da kuka samu ana ganin wani sai man yawo shi daga gidanka ya ɗauka gidan wani minista ne, aka ce mai gidan Gabas ne. Kuma an san dai sabga tsiyan nan dai duk dai kusan abin da aka samu cikin ta aka samu. Kaga ko ai ba a guji tsaya ba ko?
Gaskiyar lamari, Tsiya mu ta yi mamu rana.
Tsaya ta zama arziki. Ka san na taɓa hira da autan ɗan zai ce shi tsakanin shi da damba ba bashi.
Gaskiya ne.
Duk abin da damba ke yi ta yi mai. Ta mai gida, ta mai waye, ta mai waye. To wai kamar haka ne ai Gabas. Wani ya ce man shi daga gidanka wallahi bai tunanin cewa gidanka ba Kaga sabgar tsaya kenan ta maka riga, ta maka wando, ta zama sabgar arziki.
Eh, ni dai a gaskiyar lamari. A'a, da dai saura Jamilu. Allah da saura.
Za mu zo nan ɓangaren Gabas, amma kafin mu je nan, kowa ya sani 'yan shekarun da suka wuce baya ka yi jiya asibiti, an halbe ka ba adadi.
In ka ce 'yan shekaru, Jamilu.
Wa ina zuwa. Wai Gabas, menene dalilin da yasa aka halbe ka? Faɗa kai aka halbe ka, ko wani laifi kai ma gwamnati ta halbe ka, ko menene dalilin da yasa aka halbe ka? Kuma halbi nawa aka yi ma, kuma wata asibiti kwanta, kuma ya aka ka kuɓuta daga hannun ma'aikata a lokacin da aka halbe ka?